Hanyar da mutum zai iya bibiyar wanda yake da amana a kansa a WhatsApp. Misali, yanzu idan kai mahaifi ne ko kuma mahaifiya ko miji ko mata, to duk wanda mutum yake so ya koyi yadda ake wannan abun shine za mu yi bayani a wannan bidiyon. Da haka ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin ku ga yadda ake wannan abun. Kafin nan, muna roƙon ku da ku danna mana alamar like a wannan bidiyon, sannan ku yi share da yan uwanku, saboda bidiyon yau da matuƙar muhimmanci, kowa ya amfana. Kafin mu fara bidiyon mu na yau, zan dan mana wata tunatarwa guda ɗaya. Da yawa daga cikin ku wasu in suka ji bayanin bidiyon nan, wasu na san za su je gun comment suna ta ya za kana koya abin da za ana cutar da mutane, abin da kake bai dace ba. A'a, ba haka ba ne. Wannan tsarin da zan yi bayani tsari ne da WhatsApp ne suka fidda shi tun shekaru da suka wuce da yawa. Tun farkon WhatsApp suka kirkire shi saboda wanda yake da kwamfuta yana amfani da WhatsApp ɗinsa akan kwamfuta. To amma da yawa daga cikin mutane sai suka fara amfani da shi wajen hanyar cutar da mutane. Don haka a bidiyo na yau zan koya muku yadda ake bi a cutar da mutane ta wannan hanyar, sannan kuma in koya muku yadda za ku kare kanku. Da haka wani zai ce, me amfanin a nuna wa mutane? Amfaninsa shine akwai waɗanda suka sani da yawa. Bidiyon an riga an yi shi, ba wai da iya yaren Hausa ake koya technology ba, ana yi da Turanci da Larabci da Faransanci. Da haka mutane da yawa suna jin yarurruka daban-daban kuma suna zuwa su koyo da wani yaran. To don haka idan kai baka koya ba, ba za ka san shin an maka ba. Amma idan ka gani da kanka, za ka je ka caje a wayarka, shin wannan abun akwai a wayarka? Idan akwai a wayarka, ka san akwai wanda yake ganin chatting ɗinka. Idan babu kuma, ka san cewa chatting ɗinka kai kaɗai kake amfani da shi. Da haka hakan zai taimaka wa mutane domin su kare kansu daga irin bibiya bibiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara wannan bidiyon. Yau kamar yadda kuke gani, yanda ake yin wannan abun, ana amfani ne da wani application. Application ɗin akwai na kuɗi, akwai na kyauta.
To don haka ga sunan na kyautar nan akan screen, kowa ya ɗauki wannan sunan ya je ya searching, ko Android ko iPhone, duka kowanne a ciki idan kuka yi searching za ku same shi.
Bayan mun yi downloading application ɗin mu, na san da yawa daga cikin ku wasu za su tambaya, to shi wannan application ɗin a wace waya zan yi downloading ɗinsa? A wayata ni da nake so in yi bibiya, ko kuma a wayar ɗana da nake so in bibiya? A'a, a wayarka. Da haka yanzu mu ɗauka wannan ita ce wayata a matsayina na mahaifi ko na uba, ina so in bibiyi ɗana. Mu ɗauka wannan ita ce wayar ɗana, ita nake so in bibiya. To don haka application ɗin zan ɗauko shi a wannan wayar. Da haka yanzu idan ku zo ga application ɗin na ɗauko shi a wannan wayar, wannan shine application ɗin kamar yadda kuke ganin sa. Zai buɗe muku kamar haka. Zaka iya saving status da sauran su. Kawai mutum sai ya zo ya danna WhatsApp. Bayan kun danna, talla ya bayyana, kawai sai ku zo ku ɗan yi skipping ɗin tallan ta nan haka. Daga nan in ya gama, zai kawo muku wannan code ɗin kamar haka. Ma'ana wannan muna magana a wayarka. To bayan ya kawo ma wannan code ɗin, kawai sai ka zo ka ɗauki wayar ɗanka kamar haka. Misali, sai ka shiga WhatsApp ɗinsa. Bayan ka shiga WhatsApp ɗinsa, a nan za ku zo gun wayannan madannai ukun da kuke gani, sai ku danna saka. Bayan kun danna su, kawai sai mutum ya zo ya danna wannan zaɓin da aka rubuta WhatsApp web, gashi nan. Kawai sai mutum ya danna. Bayan kun danna, zai kawo muku nan ya ce link a device, ma'ana ka jona WhatsApp ɗinka da wata wayar. To kawai sai ku zo ku danna nan. Bayan kun danna, zai kawo muku wannan kyamarar mai alamar scanning kamar yadda kuke ganin ta haka. Kawai sai ku ɗauke ta, kun ganta nan. Kawai sai ku zo haka. Kuna zuwa, kawai sai ku yi scanning ɗin code ɗin da yake kan wayar ku. Okay, bayan kun yi scanning, sai ku dawo da wayar ku ɗansa kamar yadda take. Kawai sai ku bashi wayar sa. Shikenan, kamar yadda kuke gani, yanzu za ku ga alamar wannan ta bayyana. To kuna ganin wannan alamar, ku tabbatar cewa yanzu WhatsApp ɗin yayi connecting. Yanzu da za mu fito nan, za ku ga abubuwan da suke nan su ne a nan. Yanzu misali mu ɗauka gun chatting, za ku ga gashi an rubuta Abdullahi Libya. Za ku ga gashi nan Abdullahi Libya. Da zan shiga chatting ɗinmu da Abdullahi Libya, za ku ga ya turo min irin wayannan hotunan kamar yadda kuke gani haka. Yanzu da za ku shiga nan, za ku ga gashi nan chatting kala ɗaya. Da zan zo in buɗe profile a nan, kun ga hoton da ya bayyana. To da zan zo nan ma in buɗe profile, kun ga hoton da ya bayyana. Duka profile ɗin kala ɗaya, ma'ana yanzu WhatsApp ɗaya ne a waya biyu kai tsaye, kuma ba tare da na wannan wayar ya fita ba, cikin sauƙi. To wasu da yawa daga cikin ku za su ce, a ni ba buri na in bibi wani ba, ni buri na in san ana bibiya ta in kare kaina. Hanya ce mai sauƙi. Da fari yanzu misali, kamar yadda kuke gani, WhatsApp ɗina biyu, bari in shiga wannan. Yanzu kana shiga, idan kana so ka gane ana bibiyar ka ko ba a bibiyar ka, kawai ka zo ka danna wannan madannan uku. Bayan ka zo, sai ka zo zaɓin nan da aka rubuta WhatsApp web. Kana danna shi, idan ka ga alamar operori kamar haka, to ana bibiyar ka. Yanzu haka kamar yadda kuke gani, WhatsApp ɗina yana jikin wayoyi guda uku ana bibiyar shi yanzu haka. To amma dukansu ni na sa su da kaina. To don haka idan ka ga irin wayan nan ya bayyana a WhatsApp ɗinka kuma ba kai ka sa da kanka ba, da haka ka tabbatar ana bibiyar ka. To yaya za a yi idan na san ana bibiya ta in cire wannan mai bibiyar ta ya daina bibiya ta? Hanya ce mai matuƙar sauƙi. Da fara bari mu koma WhatsApp ɗinmu da muka jona yanzu don komai ya bayyana yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine jonin da muka yi. Yanzu da za mu zo, kamar yadda kuke gani, mu dawo application ɗin wannan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan WhatsApp ɗina yana wannan wayar, ana ta ganin sa koyaushe. To kai tsaye ni kuma ina zuwa wayata, idan naga ana bibiya ta, kawai zan zo in danna nan haka. Bayan na danna alamar nan, za ku ga a rubuta log out. Kawai sai in danna log out haka. Yanzu ina danna log out, kun ga me ya faru? Wannan application din yanzu gashi nan ya fita. Kun gani, yanzu WhatsApp ɗina ya bar cikin wannan application din. To ta haka zaka gani idan ka ga wayarka a haka, to ka san ba a bibiyar ka. Amma idan ka ganta da irin wayannan alamun, to ka tabbatar ana bibiyar ka.